Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, yau za ku ganni da tsuntsuwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wallahi wannan abin da ya faru ya matuƙar ɗaure mun kai. Bari ku ga wani abu. Na tashi a safen nan kawai na zo sabon gidana. Zan je irin like zan ɗebo ruwa daga wurin da ake tara ruwa, zan kai shi wani wuri haka a cikin gidan. Kawai sai wannan tsuntsuwan da kuke gani ta faɗo daga sama haka. Pap! Sai naga tana ta kakkarwa haka. Sai na tunanin irin kaman ko rashin abinci ne ko ruwa, sai na ɗauke ta. Kun ga har yanzu ga bakinta nan ma da kaman miyau. Sai na ɗauke ta haka. Kafin na ƙarasa da ita inda ake tara ruwa, wallahi kun ga shine kashin da ta yi. Bayan ta wannan kashin, sai na ƙarasa da ita nan ne inda ake tara ruwa, wanda kuma gashi nan kamar yadda za ku gani akwai ruwa sosai. To sai na zo na ɗan kaɗa haka irin like ta sha. Wallahi ashe tsuntsuwan nan ta rasu, ta mutu kamar yadda kuke gani. Daga nan ne fa na kuma juya tsuntsuwa, kun ga jikinta har yanzu da akwai laushi. Kuma kamar yadda kuka gani, daga saitin nan ko tsuntsuwan nan ta faɗo zuwa nan gurin. Babban jan hankalin da zan mana al'umma shine a nan. Kun gani dabba ma ta mutu? Wallahi wannan ba ƙaramar aya ba ce. Duk halin da kake ciki, Ubangiji ya ga dama zai ɗauki ranka ba tare da an sanar da kai ba, domin baka kai a sanar da kai ba. Illa iyaka lokaci idan yayi kawai shikenan za ka tafi, in ma ka shirya ko baka shirya ba. Saboda haka lallai mutum ya kiyaye haɗuwarsa da Ubangiji, sannan ka ƙoƙarin gyara rayuwanka. Allah ina roƙonka, Ubangiji Allah ka shirye mu, Allah ka ganar da mu, Allah ka shirye mu, Allah ka ganar da mu. Babu wani wanda yake da ikon shirya a hannunsa. Allah gare ka muke nema, domin kai kaɗai za ka iya mana.